إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa musulmi, ina mana fatan alkhairi, ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu, ya shiryar da mu, ya gafarta zunubanmu, ya tabbatar da digadiganmu akan addinin musulunci da kuma sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. ‘Yan uwa musulmi, muna cikin waɗannan kwanaki masu falala, masu matsayi, masu girma a wurin Allah, kwanakin tauhidi, kwanakin da matsayinsu ya sa Allah subhanahu wa ta'ala ya yi rantsuwa da su a cikin littafinsa mai tsarki. Allah ta'ala ya ce wal fajiri, ya ce wa layalin ashir. Malaman tafsiri cikin sahabbai da tabi'ai suka ce wa layalin ashir, suka ce ashiru zilhijja. Waɗannan kwanaki guda 10 na wannan wata su ne saboda girmansu da matsayinsu wurin Allah, Allah subhanahu wa ta'ala yake rantsuwa da su. ‘Yan uwa musulmi, a cikin waɗannan kwanaki ne ake gabatar da gagarumar ibada, ibada mai girman gaske, kuma rukuni daga cikin rukunan addinin musulunci shine aikin hajji. Wa'adhin fin nasi bil hajji ya'tuka rijalan wa ala kulli damirin ya'tina min kulli fajjin amiq. Tun daga kan faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, wa idh bawwa'na li Ibrahima makanal baiti alla tushrik bi shay'a wa tahhir baitiya lit-ta'ifina wal qa'imina war ruk'is sujud. Allah ta'ala ya ce wa adhin fin nasi bil hajji, kayi kuwa, kayi shela, ka kira mutane su zo ɗakin Allah. To tun lokacin da aka nuna wa Annabi Ibrahim alaihi salam inda zai gina ɗakin Allah, aka nuna masa inda zai dasa foundation ya tashi gini a matsayin ɗakin Allah. Tun a wannan lokacin aka gaya wa Annabi Ibrahim ga dokar da aka kafa wannan ɗaki a kanta. Wa idh bawwa'na li Ibrahima makanal baiti alla tushrik bi shay'a. Cewa wannan ɗaki da zaka gina shi ne dan ya zama ƙibla, alƙibla ce ta tauhidi, alƙibla ce ta masu kaɗaita Allah, wuri ne na kaɗaita Allah da kiran Allah da bautar Allah da tauhidi da ikhlasi. Allah tushrik bi shay'a, wannan ita ce ƙa'idar da aka gina ɗakin Allah a kanta. Ana nuna wa Annabi Ibrahim ɗakin, sai aka gaya masa dokar da za a gina ɗakin a kanta. To shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, ya ayyuhallazina amanu innamal mushrikuna najasun fala yaqrabul masjidal harama ba'da amihim hadha wa in khiftum ailatan fasawfa yughnikum Allahu min fadlihi in sha inna Allaha alimun Hakim. Ina fata muna fahimta. Allah ta'ala ya ce, ya ayyuhallazina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, innamal mushrikuna najasun, ay mal mushrikuna illa najasun. Mushrikai ba komai ba ne face najasa. Mushriki ƙazanta ce, najasa ce. Fala yaqrabul masjidal harama ba'da amihim hadha. Dan haka ga doka an danka ta a hannunku ya ku waɗanda suka yi imani. Kada ku sake barin wani mushriki ya kusanci ɗakin Allah. Ibn Jarir at-Tabari alaihi rahmatullah, Allah ya ƙara masa rahama, Allah ya ji kansa da gafara. Da ya zo nan sai ya kawo ruwaya daga Ibn Jurayj an Ata cewa innamal mushrikuna najasun fala yaqrabul masjidal harama ba'da amihim hadha. Ana maganar harami ne duka, ba iya masallacin Makka ba, Ba wai masallacin ne kada su shiga ba, haramin ne gabaki ɗaya haramun ne a bar mushriki ya shiga wurin. Ina fata muna fahimta. Gaba ɗaya haramin harami ne na tauhidi, harami ne na aƙida, harami ne na kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala da ibada, harami ne na masu tauhidi, wuri ne wanda Allah bai yadda mushriki ya taka wurin ba. Mushriki Allah bai yadda ya taka wannan haramin ba. Allah ya ce innamal mushrikuna najasun fala yaqrabul masjidal harama ba'da amihim hadha. Kada a ba su biza, kada su shiga nan. Kada a bawa mushriki biza ya shiga haramin Allah. Wannan haramin na Makka mushriki haramun ne ya taka, inji Allah. Allah ya ce kada a bar su. Lokacin da wannan aya ta sauka, malaman tafsiri a cikin asbabun nuzul irin su Alwahidi da sauran malaman tafsirin da suke fassara Alƙur'ani kuma suna tafa da faɗin asbabun nuzul, da suka zo ƙarƙashin wannan ayar sai suka kawo ingantaccen hadisi wanda ya zo daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama lokacin da wannan aya ta sauka a shekara ta takwas, a shekara ta takwas da hijira. Wannan shekara manzo Allah sallallahu alaihi wasallama bai zo aikin hajji ba, domin yanda ya tabbata manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi aikin hajji ne guda ɗaya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi aikin hajji a rayuwarsa sau ɗaya a shekara ta tara. Ina fata muna fahimta. To aikin hajjin da aka yi a shekara ta takwas, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya aiko Aliyu ibnu Abi Talib da saƙo, ya taso shi daga Madina, ya ce ka je farfajiya ta haramin Makka, ka je dandazon alhazai, kai wannan yekuwa, kai wannan sanarwa, Allah ya hujja ba'da hadha al'ami mushrik wa Allah ya tufa bil baiti uryan. Kun ji saƙon da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya aika Ali ibn Abi Talib da shi zuwa dandazon alhazai a shekara ta takwas. Allah ya hujja ba'da hadha al'ami mushrik, kada wani mushriki ya kuskura ya sake cewa zai taso ya zo aikin hajji. To shi yasa aikin hajji na shekara ta tara manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya taka da kafarsa shi ma yayi aikin hajji, domin tun a shekara ta takwas an dakatar da mushrikai, babu wani mushriki da za a sake bashi damar ya zo yayi aikin hajji. Ina fata muna fahimta, domin mushrikai suna aikin hajji yanzu ba gashi yan Tijjaniya suna sayan ticket ba, yan Kadiriya suna sayan ticket su nemi visa wai sun tafi aikin hajji, wai sun ɗauka wai hakan wai ya mai da su abin nan muminai ne masu tauhidi. To ai ta dama tun asali aikin hajji da dama gamin gambiza ake yi da masu tauhidi da mushrikai. Ina fata muna fahimta, dama mushrikai suna zuwa. A shekara ta takwas ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kafa doka aka dakatar da su, domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kansa zai zo yayi aikin hajji shekara mai zuwa, shekara ta tara. Don haka a shekara ta takwas Ali ibn Abi Talib ya taso daga Madina ya shigo cikin dandazon alhazai, yana bi saƙo da loko inda ake ɗawafi da wajen sa'ayi da farfajiyar abin nan Arfa da duk inda ake alhazai suke. Aliyu ibn Abi Talib yana sanar da saƙon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, yana ce musu Allah ya hujja ba'da hadha al'ami mushrik wa Allah ya tufa bil baiti uryan. Kada wani mushriki ya sake dawowa aikin haji. In dai zaka shirya ka ɗauko ƙafa ka ce zaka zo aikin hajji daga ƙasarku, to sharaɗi na farko sai ka kaɗaita Allah, sai ka zama mai tauhidi. Amma in dai kai mushriki ne, to Allah ya ce innamal mushrikuna najasun fala yaqrabul masjidal harama ba'da amihim hadha. Kada wani mushriki ya sake cewa zai fuskanci ɗakin Allah. Ina fata muna fahimta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama bai wadati da aiko Ali ibn Abi Talib ba, sai ya ƙara aiko Abubakar As-Siddiq, yace na aika Aliyu ya sanar cikin dandazon alhazai a faɗa musu doka, babu wani mushriki da zai sake dawowa aikin hajji, sannan babu wani mushriki da zai sake zuwa yayi dawafi tsirara, domin mushrikan suna dawafi tsirara mazansu da matansu, su ce wai kayansu sun yi saɓan Allah a ciki, da haka kayan ba za su yi dawafi ba.
Da haka ɗawafinsu za su yi ne tsirara, mazansu da matansu. Al-yawma yabdu kulluhu aw ba'duhu fama bada minhu fala uhilluhu. Haka ya mace take ɗawafi tsirara tana faɗi a Ka'aba. Mushrika kenan. Mushrika tana ta sa hannu ta tare farjinta da tafin hannunta, tana cewa al-yawma yabdu kulluhu aw ba'duhu fama bada minhu fala uhilluhu. Wai yau dai wani abu zai bayyana na tsiraicinta zai bayyana duka ko wani ɓangare na tsiraicinta. To duk abin da ya bayyana wai na tsiraicin nata bata halatta wa mutane ba. Shine abin da take faɗa tana ɗawafi. Mushrikai, matan mushrikai kenan, mazan kuma tsirara suna ɗawafi. To a shekara ta 8 aka kafa wa mushrikai dokar cewa kada su sake dawowa, kada wani mushriki ya sake dawowa aikin hajji. Dan haka shekara ta 9 an tsaftace harami, ba mushrikin da ya sake zuwa. To shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya koro hadaya, ya taso da kansa ya aikin hajji. Ina fata muna fahimta yan uwa musulmi. Dan haka kama yanda muka rubuta hukuncin aikin hajji na 'yan Tijjaniya da 'yan Ƙadiriya. 'Yan Tijjaniya, in dai waɗannan su ne littattafanku, kuma abin da yake rubuce a cikin waɗannan littattafai shine aƙidarku, su ne aƙidunku. To gaskiya tsakani da Allah kuna cikin wannan aya ta cikin suratul Tauba. Ya ayyuhallazina amanu innamal mushrikuna najasun fala yaqrabul masjidal harama ba'da amihim hadha. Ya kai ɗan Tijjaniya mai ƙudirce aƙidu na shirka na kafirci. Ya kai ɗan Ƙadiriya mai aƙidar kowa Allah ne komai Allah ne. Yau har da ‘'yan Ƙadiriya su ma ga littattafansu. Ga Alfiyudatur Rabbaniya fil Ma'asiri wal Auradil Qadiriyya, ga littafin ‘'yan Ƙadiriya. Ga littafin ‘'yan Ƙadiriya masu cewa komai Allah ne, ma huwa illa ana wala huwa gairi. Masu waɗannan aƙidu na kowa Allah ne komai Allah ne, da aƙidun cewa ana kiran wani koma bayan Allah don ije bala'i ko biyan buƙata. Waɗannan arna ne mushrikai. Su ne Allah ya kafa doka ya ce kada a bar su su kusanci haramin Makka, kada su a kuskura a ba su damar su je ɗakin Allah. Ina ba da muna fahimta yan musulmi. Don haka ɗan Tijjaniya, kafin kai asarar kuɗinka ka je ka sai tiket, ka ce wai za ka je aikin hajji kusan miliyan 2.5, kusan miliyan 3. A matsayinka na mai aƙida ta shirka ta kafirci ɗan Tijjaniya, ni shawarar da zan baka, da ka adana kuɗinka, domin asarar su ka yi, ka adana kuɗinka wannan miliyan 2.5 ɗin nan ko miliyan 3 ba ‘'yan kai, ba wani abu kaɗan, ka adana su ka fara fahimtar addinin musulunci, ka shiga musuluncin, ka fara karɓar musulunci, ka fahimci tauhidi. Amma wannan aikin hajji na rantse ma da Allah, in ka yi shi a haka da waɗannan aƙidu naka na Tijjaniya, ko kai ɗan Ƙadiriya kai aikin hajjin nan da waɗannan aƙidu naka na Ƙadiriya na shirka na kafirci, ina gaya maka gaskiya, wallahi duk ran da ka fahimci addinin musulunci, wancan aikin hajjin naka bai yi ba. Duk ran da Allah ya fahimtar da kai addinin musulunci, ka fita daga Tijjaniya. Duk ran da Allah ya fahimtar da kai addinin musulunci, ka gane tauhidi, ka sallami Ƙadiriya, to wallahi sai ka sake biyan wata miliyan 3 ka sake wani aikin hajji. Kaga gara ka adana kuɗinka ka fara fahimtar musulunci, ka fara karɓar tauhidi, ka fara ba mu amsa kan abubuwan da muke karantawa na shirka na kafirci daga waɗannan littattafai na shehunnanku. Amma dai baka iya amsa abin da muka karanto daga cikin littattafan nan ba, ka sa kafa ka ce ka tafi aikin hajji, gaskiya ina ganin wannan ba ƙaramin ganganci ba ne da asara. A wannan zamani asarar kusan miliyan 3. Wallahi allazi la ilaha ghairuhu. Dan Tijjaniya, Allah subhanahu wata'ala ya kafa maka hujja. Allah ya tsaida hujja. Allah ta'ala ya ce rusulan mubashirina wa munzirina li alla yakuna linnasi ala Allahi hujjatun ba'da rusul. Ina ba da muna fahimta. Allah ya aiko annabawa da manzanni, da annabawa da manzanni suka wuce, sai Allah subhanahu wataala ya sa masu da'awa suka gaji annabawa. Mu ne muka gaji annabawa a wannan yanki namu na Afirka. Muna karantar da mutane tauhidi, muna nuna musu Allah, muna nuna musu addinin musulunci, muna karantar da su aqida ta manzan Allah Sallallahu alaihi wasallama. Ina ba da muna fahimta. Da haka in dai saƙon nan namu ya isa kunnanka, to wallahi hujjar Allah ta tsaye akan ka. Baka da abin da zaka ce wa Allah ranar gobe kiyama. Baka da hujja. Baka da hujja. An karanto ma aƙidunku na shirka na kafirci, kawai baka amsa ba ka je ka biya kuɗin aikin hajji ka tafi. Wa ya gaya maka aikin hajji dama mushrikai aka gayyata? Wa idh bawwa'na li Ibrahima makanal baiti alla tushrik bi shay'a wa tahhir baitiya lit-ta'ifina wal-qa'imina war-ruk'is sujud wa adhdhin fin nas bil hajji ya'tuka rijalan wa ala kulli damirin ya'tina min kulli fajjin amiq liyashhadu manafi'a lahum wa yadhkuru isma Allahi fi ayyamin ma'lumatin ala ma razaqahum min bahimatil an'am. Ina ba da muna fahimta. Kaga ayoyin an buɗe su da tauhidi, can kuma aka rufe su da tauhidi. Wa man yushrik billahi fa ka'annama kharra minas sama'i fatakhtafuhu at-tayru aw tahwi bihi ar-rihu fi makanin sahiq. Kaga da abin da aka rufe ayoyin kenan. An buɗe ayoyin kuma da wa idh bawwa'na li Ibrahima makanal baiti alla tushrik bi shay'a. Dan haka aikin hajji daga farkonsa har ƙarshensa duka tauhidi ne. Kai baka ji talbiya ba, kai ɗan Tijjaniya, daga jin talbiya ba za ka gane aikin hajji ba shi da alaka da Tijjaniya ko Kadiriya ba. Cewa fa ake labbaika Allahumma labbaika, labbaika la sharika laka labbaika, innal hamda wan ni'mata laka wal mulka la sharika laka. Wannan fa ake faɗa fa ake maimaitawa. Yekuwa ce ake yi ta tauhidi, yekuwa ce ake yi ta karya shirka da rusa ta. Tabbatar da kaɗaicin Allah subhanahu wata'ala, babu abokin tarayya. Rushe shirka da kafirci shine talbiyar fa. Labbaik Allahumma labbaik, mun amsa maka Allah, mun amsa maka. Labbaik la sharika laka labbaik, ya Allah mun amsa maka, baka da abokin tarayya, baka da abokin tarayya cikin annabawanka ya Allah, baka da abokin tarayya cikin mala'ikunka ya Allah, ya Allah baka da abokin tarayya cikin halittunka baki ɗaya. Labbaika la sharika laka labbaika, innal hamda wan ni'mata laka wal mulka la sharika laka. Ya Allah, da ni'ima da godiya da mulki naka ne kaɗai, baka da abokin tarayya ya Allah. Ya Allah baka da abokin tarayya. Shine fa aikin hajji. Wai waɗannan ƴan iskan da yanzun nan muka gama faɗa da su, an ce wai Allah kaɗai ake neman taimako, wai ba su yadda ba, wai suka je suka yi asarar miliyan 3 wai sun tafi aikin hajji. Wai ƴan iskan da ba su yadda a ce za a kaɗaita Allah ma shi kaɗai za a roƙa ba, wai lokacin bala'i da neman taimako, wai yanzu aka gama faɗa da su fa cikin ƴan watannin nan. Har yanzu ma fa ba a gama faɗan ba. Har yanzu fa ba a gama ja in ja da su cewa ya Allah kaɗai ake neman taimakonsa ko kuma za a iya neman taimakon annabawa koma bayan Allah. Ba a gama wannan faɗan da su ba suka tafi wai suna biyan kuɗin aikin hajji. Asarar banza, asarar wofi. Kun yi wa kanku asara. Kun yi wa kanku asara, wallahi kayi asarar miliyan 3. In dai aka gama rigima da kai akan wai Allah kaɗai ake neman taimakonsa, wai baka yadda ba, wai sannan wai ka ɗauki jaka wai Alhaji. Alhajin banza, ɗan iska. Ɗan iska ka yi wa na Alhaji. Kai da baka san komai ba cikin addini waje ne wa Alhaji. Alhaji. Tauhidi, tauhidi shine aikin hajji ƴan uwa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya hau kan dutsen Safa lokacin da ya gama dawafi kenan ya tafi sa'ayi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya hau kan dutsen Safa ya ce nabda'u bima bada Allahu bihi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce za mu fara da abin da Allah ya fara da shi. Da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya hau kan dutsen Safa sai ya ce alhamdulillahi wahda. Kuna ji fa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana hawa kan dutsen sai ya ce godiya gaba ɗaya ta tabbata ga Allah shi kaɗai. Nasara abda, ya taimaki bawansa. Wa azza junda, Allah ya ɗaukaka rundunarsa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wa hazamal ahzaba wahda, Allah ya rusa maƙiyansa shi kaɗai.
Wannan maganar ita manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa akan dutsen Safa, sannan ya gangaro ya tafi Marwa. In ya zagayo ma abin da yake maimaitawa kenan. Ina fata muna fahimta. To kan kun ga karantarwar tauhidi, kun ga addinin musulunci. Amma saboda tsabagen iskanci, wai mutum wai a gama faɗa da shi akan wai bai yadda a kaɗaita Allah da neman taimako ba. Wai kama ba a cikin 'yan kwanakin nan suka tashi hankalin duniya duka, wai an ce Allah kaɗai ake neman taimakonsa ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama fiyayyen halitta shi ma ba a neman taimakonsa ko ba bayan Allah, shi ma bai da komai, bai mallaki komai ba a faɗin duniya. A da duniya da lahira ba abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya mallaka. Walillahi mulku samawati wal ard. Mulkin na Allah ne shi kaɗai. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shine laysa laka min al-amri shay. Manzo Allah bai da komai, bai mallaki komai ba, shi ma wurin Allah yake nema. Shi ma wurin Allah yake nema, bai da komai a hannunsa. Laysa laka min al-amri shay. Allah subhanahu wataala ya ce wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama iyam saskallahu bi durrin fala kashifa lahu illa hu. Idan Allah ya nufe ka da wani abu mai cutarwa ba mai iya warkar maka sai Allah. Kai ma manzo Allah baka ma iya warkar, ba za ma ka iya warkarwa da kanka ba. Wai mutanen da wannan aƙidar ba su yadda da ita ba suna ja in ja da wannan aƙidar. Wasu ne suka tafi suna asarar miliyan 3 wai sun tafi aikin hajji. Wai labbaika Allahumma labbaik. Ko ina kuka san labbaika? Dan Tijjaniya ina ka san labbaika la sharika laka labbaika? Me alakar ka da labbaika la sharika laka labbaika? Baka da aƙida ta Alƙur'ani. Baka da aƙida ta Alƙur'ani. Ina ba da muna fahimta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shine Allah subhanahu wataala ya ce masa laysa laka min al-amri shay, baka da komai cikin al'amari, baka mallaka ba, mallaka ta Allah ce shi kadai, mulki na Allah ne shi kadai. Shine fa talbiyar fa da masu aikin haji suke yi fa. Idan ka ji dan Tijjaniya, idan ka ji ana talbiya fa, wannan maganar da ka gama inkari ita fa ake faɗa fa. Innal hamda wan ni'mata laka wal mulka la sharika laka. Da kai fa aka gama faɗa fa akan wannan, baka yadda fa a ce mulki na Allah ne shi kadai ba. Kuma wai ka ɗauki jaka wai ka tafi aikin haji wai kana ta rerawa. Wannan abun nan asara ce kuke wa kawunan ku. Da wannan an nemi wani mai tauhidi an bashi wannan abun nan, kun yi sadaka ga wasu masu tauhidi, ma an samu wani mai tauhidi an biya masa ya tafi, da shine da sai shine zai je yayi aikin haji. Amma ɗan Tijjaniya mai aƙidin ɗariƙar Tijjaniya na shirka da kafirci, me alaƙarsa da labbaik Allahumma labbaik? Me alaƙar Tijjaniya da labbaika la sharika laka labbaika? Me alaƙar su da innal hamda wan ni'mata laka wal mulka? Ina ba da muna fahimta. Me alaƙar su da waɗannan? Me alaƙar su da talbiya ta addinin musulunci, talbiya ta tauhidi? Ina fata muna fahimta yan uwa musulmi. Allah subhanahu wata'ala me ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama? Me Allah subhanahu wata'ala ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama? Me Allah ya gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama karan kansa? Jama'a, me Allah ya gaya wa manzansa sallallahu alaihi wasallama? Me Allah ya gaya wa manzansa? Qul la amliku li nafsi naf'an wala darran illa ma sha Allah. Allah subhanahu wataala ya ce qul, ka gaya wa mutane, la amliku li nafsi, ni annabi Muhammadu, la amliku li nafsi naf'an wala darran, ban mallaka wa kaina cutarwa ko kuma amfanarwa ba, illa ma sha Allahu, sai abin da Allah ya ga dama. To wannan fa shi ake faɗa fa aikin hajji. Innal hamda wan ni'mata laka wal mulka, mulki na Allah ne. Kuma wai saboda iskanci wai a gama ja'in ja da kai da ayoyin Alƙur'ani, sannan kuma wai kai asarar miliyan 3 wai ka tafi aikin hajji. Kai, waɗannan yan Tijjaniya kuna abin da kuka ga dama wallahi. Kuna abin da kuka ga dama. Jama'a, kamar yadda na faɗa, bana magana game da ɗan Tijjaniya wanda aka yaudara aka ce masa Tijjaniya shine yawan salatin annabi. Ƙarya ne, yawan salatin annabi sunna kenan. Yawaita salati ga annabi ƙarya ne, ba Tijjaniya ba ne, sunna ne. Wannan ahlus sunna kenan.
Ina ba da muna fahimta. Wanda aka ce masa yawan istighfari, istighfari shine Tijjaniya, ƙarya ne. Yawan istighfari yana wajen ahlus sunna masu karatun Alqur'ani. Faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa alaikum midrara wa anistaghfiru rabbakum thumma tubu ilaihi. Istighfari yana wajen mu ahlus sunna. Ƙarya ne, babu abin da yake Tijjaniya in ba shirka da kafirci ba. Ba abin da za su nuna mana ba aƙidunsu na shirka na kafirci ba. Ina ba da muna fahimta yawa musulmi. Da haka maganar da nake yi shine kada wani ɗan Tijjaniya ko ɗan Ƙadiriya yayi asarar kuɗin jirgi, yayi asara ya biya miliyan 2.5 ko miliyan 3 ya ce wa ya tafi aikin hajji. Baka da alaka da aikin hajji sai ran da ka tuba daga aƙidun ɗariƙar Tijjaniya. Da haka kada wani ɗan Tijjaniya wanda shi an yaudare shi ne an ce masa Tijjaniya salatin annabi ne da istighfari da kaza da kaza ya yadda, kada ya ɗauka da shi nake. A'a, ni ina magana da ɗan Tijjaniya mai aƙidun ɗariƙar Tijjaniya. Idan kai baka yadda da waɗannan aƙidun ba, to ka kai ba ɗan Tijjaniya ba ne. Idan na ce maka kowa Allah ne, in baka yadda da wannan aƙidar ba, to baka da alaƙa da Tijjaniya. Tijjaniya daban, a musulunci daban, kowa Allah daban. Kowa Allah shine Tijjaniya. In baka yadda da kowa Allah ba, to kaga kai ba ɗan Tijjaniya ba ne. Kaga ba da kai muke ba. Kai mune maka addu'a Allah ya karɓi aikin hajjinka, Allah ya dawo da kai gida lafiya. Allah ya karɓi ibada. Duk wani musulmi wanda ya fahimci tauhidi, ya kaɗaita Allah, ya san cewa mulki na Allah ne, da Allah kaɗai ake neman taimako, Allah kaɗai ake bauta, Allah kaɗai ake neman taimakonsa, Allah kaɗai ake neman agajinsa cikin bala'in da ba mai iya warware shi sai Allah. Duk musulmin da yake da wannan aƙidar mune masa addu'a Allah subhanahu wataala ya karɓi aikin hajjin su, Allah subhanahu wataala ya kiyaye su, Allah ya karɓi ayyukansu na alkhairi, Allah ya dawo da su gida lafiya. Mune musu addu'a ta alkhairi. Amma ɗan Tijjaniya me waɗannan aƙidu na Tijjaniya, kai bari in ɗan karanta dai ku ji. Ina ta ɗaga littafin shafi na 129, bari ku ji aƙidar su game da Shehu Tijjani. Wannan littafi ne mai suna Diwanu Riyadil Janna wa Nuru Dujunna. Diwanu Riyadil Janna wa Nuru Dujunna na wani shehin sufaye da ake kiransa da suna wai Abdurrahim ibn Waqi al-Bura'i. Bura'i mai Bura'i ya ce a shafi na 129, ya ce in daqa aishuka marratan bi zamani fanzil bi sauhil arifir rabbani najmil hidayati dhil makarimi wattuqa shamsul haqaiq Ahmad at-Tijani. Kunji wai in daqa aishuka marratan bi zamani, idan ka tsinci kanka a cikin kunci a wani lokaci na kwanakin rayuwarka, duk lokacin da ka tsinci kanka a cikin wani kunci da wani tsanani, to ya za ka yi? Ya za ka yi a wajen 'yan Tijjaniya, ko kuma mu fara da a wajen musulmi? A wajen mu musulmi, idan muka tsinci kanmu cikin kunci da tsanani, ya ku 'yan uwa musulmi, ya za mu yi? Wanne mataki za mu ɗauka? Wanne irin mataki musulmi zai ɗauka in ya tsinci kansa a cikin kunci? Gashi nan a cikin Alƙur'ani, wa iyyam saskallahu bidurrin fala kashifa lahu illa hu wala tad'u min dunillahi ma la yanfa'uka wala yadhurruk wa in fa'alta fa innaka idhan min adh-dhalimin wa in yamsaska Allahu bidurrin fala kashifa lahu illa hu wa in yuridka bi khairin fala radda li fadli yusibu bihi man yasha'u min ibadihi wa huwa al-ghafurur rahim. Ina ba da muna fahimta, kun ji mu yanda muke yi. Allah ya faɗa, amma yujibul mutarra idza da'a wa yakshifu su wa yaj'alukum khulafa al-ard a ilahum ma Allah qalilan ma tadhakkarun. Mu lokacin da muka tsinci kanmu cikin tsanani da matsala ta rayuwa, to Allah ya koya mana cewa ba mafita sai komawa ga Allah da roƙon Allah shi kaɗai. Allah kaɗai ke iya tsame mu daga bala'i na duk wani abu da za mu shiga a rayuwar duniya. Kun ji aƙidar mu, kun ji addinin mu. Addinin mu, aƙidar mu shine roƙon Allah shi kaɗai. Duk wanda ya roƙi wani Allah kuma arne ne mushriki. Ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama fiyayyen halitta, Ka roƙa cikin bala'i, ko ka nemi biyan buƙatar da ba mai iya biyanta sai Allah, ka roƙe ta wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ko ka kira manzon Allah bayan mutuwarsa, ka roƙe shi wani abu ko da yana raye zai iya, to kai arne ne mushriki, baka da alaka da addinin musulunci. In ka tafi aikin hajji ka yi ta banza, ka yi ta wofi. Ina ba da muna fahimta. Duk ran da ka musulunta to sai ka sake wani aikin hajjin. In da kan da aikin hajjin da kai lokacin kana addinin Tijjaniya, duk ranar da Allah ya taimake ka ka musulunta, to sai ka sake biyan wani, baka yi aikin hajjin farilla ba. Duk ɗan Tijjaniyan da ya tuba ya dawo addinin musulunci, ku gaya masa in ya taɓa yin aikin hajji lokacin yana ɗan Tijjaniya, to yanzu ya shigo addinin musulunci sai ya sake yin wancan aikin hajjin, sai ya biya wancan bai yi ba, dan ya yi shi ne a lokacin yana mushriki. Ina ba da muna fahimta. Wai in baka aishuka marratan bi zamani fanzil bi sauhil arifin rabbani najmil hidayati dhil makarimi wat tuqa shamsil haqaiqi Ahmad at-Tijani. Wai idan ka tsinci kanka cikin bala'i, wai fanzil bi sauhil arifin rabbani najmil hidayati dhil makarimi wat tuqa shamsul haqaiqi Ahmad at-Tijani. Wai in ka tsinci kanka cikin bala'i, wai ka kira Shehu Ahmad Tijani. Gashi Riyadul Janna wa Nurud Dujanna, Diwanu Riyadul Janna wa Nurud Dujanna, Abdurrahim ibn Waqi al-Bura'i. Ga littafin Bura'i yana koya musu shirka da bautar Shehu Tijjani. In baka aishuka marratan bi zamani fanzil bi sauhil arifin rabbani najmil hidayati dhil makarimi wat tuqa shamsil haqaiqi Ahmad at-Tijani. A'a, wannan shirka ne, kafirci ne. Idan aka tsinci kai cikin tsanani ba Shehu Tijjani ake nema ba, Allah ake nema. Allah ake roƙo ba Shehu Tijjani ba. Wurin Allah ake koma ba wajen Shehu Tijjani ba. Duk wanda ya roƙi Shehu Tijjani arne ne, mushriki. Wajibi ne a kira shi zuwa ga addinin musulunci. Kai ba Shehu Tijjani ba, ko Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama fiyayyen halitta ka roƙa koma bayan Allah biyan buƙata, arne ne kai, mushriki original. Za a sake kiranka ne ka dawo addinin musulunci, amma ƙarya ne, wallahi ka fita, baka da alaka da musulunci. Ina ba da muna fahimta. Kun san dabarar da shi wannan Abdurrahim al-Bura'i yayi a wannan littafi nasa? Ya fara ne da koya wa mutane kiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama dan neman biyan buƙata ko ije bala'i. Ya fara koya musu kiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Idan ka yadda cewa ana kiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to daga nan sai ya tafi da kai kuma zuwa ga kiran shehunnai koma bayan Allah. Kun ji nan ai ya ce in zaqa aishuka marratan bi zamani fanzil bi sauhil arifin rabbani najmil hidayati dhil makarimi wat tuqa shamsil haqaiqi Ahmad at-Tijani. In ka tsinci kanka cikin bala'i to ka nemi Shehu Tijani, shi zai warware ma. Shirka ne, kafirci ne. Duk wanda yake da wannan aqida tataccen arne ne, cikakken mushriki ne, ko uban waye a faɗin duniya. Duk mai aqidar cewa ana kiran Shehu Tijani koma bayan Allah, arne ne, mushriki. Muna kiransa zuwa ga addinin musulunci, muna kiransa zuwa ga imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da shiga cikin addinin musulunci wanda manzon Allah ya zo da shi. Addinin musuluncin da aka gina shi akan wa idh bawwa'na li Ibrahima makanal baiti alla tushrik bi shay'a. Ina ba da muna fahimta. To kafin ya fara cewa a kira Shehu Tijjani, a shafi na 29 wa ya ce a fara kira? Cewa yayi ilaika rasulullahi ashku masaiban yadiqu laha sadrul halimil musabiri fa anta raja'i fil khutubi wa umdati wa anta malazi yawma tubla sara'iri wa anta lana ghawsun wa aunun wa malja'un wa rukunun wa miftahun li'ainil basairi. Shirka ne da kafirci. Kiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama koma bayan Allah da neman biyan bukatu daga wajen manzon Allah. In ka yadda to sai a tafi wajen Shehu Tijjani. In zaka aishuka marratan bi zamani fanzil bi sauhil arifin rabbani najmul hidayati dhil makarimi wat tuqa shamsul haqaiqi Ahmad at-Tijani. Sai a fara koya maka shirka a hankali a hankali. Shirkar ma za a fara koya ma ne a hankali a hankali har ka zama tataccen mushriki, cikakken arne. A duba shafi na 138 mana, ku ga shirka da kafirci. Kai, Allah ya tsine wa shirka da kafirci. Yace ala ya rijalal ghaibi antum husununa, shafi na 157.
Ala ya rijalal ghaibi antum husununa. Abdurrahim Waqi Allal Bura'i kenan. Bayan ya gama cewa a kira Shehu Tijjani lokacin bala'i, yayi gaba ya ce ala ya rijalal ghaibi, ya ce ya ku shehunnai, antum husununa, ku ne kuke tsare mu daga duk wani bala'i, ku ne mafaka a wajenmu. Fama zala masbulan ala nasi sitrukum. Sitirarku ita ce ta lulluɓe mutane daga duk wani abu da zai iya kai musu farmaki, a wurinku mutane suke neman tsari daga duk wani bala'i. Yace ayalhaquni daimun wa antum himayati. Yace yanzu ya ku shehunnan nan na wannan ɗariƙa tamu, ya za a yi wani zalunci ya riske ni bayan ku ne kuke kare ni, a wajenku nake neman tsari daga duk wani bala'i. Ina fata muna fahimta. Allah ya ce qul a'udhu bi rabbil falaq. To mu kun ji daga wajen Allah muke neman tsari, ba daga wajen shehunnai ba. Qul a'udhu bi rabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri an-naffasati fil uqad wa min sharri hasidin idha hasad. Qul a'udhu bi rabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharri alwaswasil khannas alladhi yuwaswisu fi sudurin nas min aljinnati wan nas. Kai, amma bayan Tijjaniya kun ɗau zafi fa. Kai, yan Tijjaniya kun ɗau zafi sosai. Ai na gaya muku, wallahi allazi la ilaha gairuhu, matuƙar ina numfashi a Afirka, matukai ba Afirka ba, duk inda nake, matuƙar ina numfashi a duniya, to zan ba da gudunmowa mafi tsoka da taimakon Allah wajen kawo ƙarshen shirka da kafirci da sunan ɗariƙa. Kun gane? Wai ayalhaquni daimun wa antum himayati wa alhasu atshanan wa qad fada bahrukum. Yace da neman tsarinsa da biyan bukatunsa duk daga wajen shehunnai ne. Shine wa alhasu atshanan wa qad fada bahrukum. Wato duk wasu bukatu nasa yana nema ne a wajen shehunnai. Yace fa hasha wa hasha an tadi'a iyalukum. So to dake mushriki Allah yakan jefa masa tsoro. Ina fata muna fahimta. Wa qadhafa fi qulubihim ar-ru'b, sai ya dan ji tsoro, tsoron cewa waɗannan da ya dogara da su ba za su iya ije masa bala'i ba, ba za kuma su iya biyan bukatunsa ba. Sai ya ce to fa hasha wa hasha an tadi'a iyalukum. Ai in Allah yadda ya ce ai ba yanda za a yi a ce waɗanda suka dogara da ku kuma su tozarta. Wa antum iyalullahi wal amru amrukum, bayan ku ne iyalin Allah kuma al'amarin naku ne. A'a, al'amru lillah, al'amru lillah, al'amru lillah, qul lillahi al'amru jami'a, al'amru lillah. Ina ba da muna fahimta. Idza shi'tumu sha'al ilahu. To yayi wata shirka da kafirci, ya ce kai idza shi'tumu, sai kun ga dama ma Allah yake yi. Duk abin da baku ga dama ba ma Allah baya yi, sai abin da shehunnai suka ga dama Allah yake yi. Shirka da kafirci da iskanci kala kala. Ga ɗariƙar Ƙadiriya su ma kada a bar su a baya. Ga littafin su Alfiyudatur Rabbaniya fil Ma'asir wal Awradil Qadiriyya. Suna cewa walaula Rasulullahi bil ahdi sabiqan. Wani shehi a shafi na 44 ya ce da ba dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba, da ba dan Annabi Muhammadu ba, ya ce la aghlaqtu bunyanal jahimi bi azamati. Yace da na kulle wutar jahannama, da ba wanda Allah zai iya sawa a jahannama. Ba Allah ya ce da arna da mushrikai zai sa su a wuta ba, wannan shehin ya ce da zai rufe wutar gaba ɗaya. Yace muridi lakal bushra takunu alal wafa idza kunta fi hammin ugiska bi himmati. Yace ya kai muridin ɗariƙar Ƙadiriyya, albishirinka, duk lokacin da kake cikin wata buƙata ko ka faɗa cikin wani bala'i, to kawai ka kira shehi, shehi yayi maka alƙawarin zai tsamar da kai. To kun ga yadda ake koya musu shirka da kafirci. Yace muridi tamassak bi wa kun bi wasiqan. Yace ya kai muridi na, kai ruko da ni ba kai ruko da Allah ba, kai ruko da ni ni shehi, li ahmika fi dunya wa yawmal qiyamati, sai in baka kariya a duniya da lahira. Kai, Allah ya tsine wa shirka da kafirci. Jama'a, Allah ta'ala ya datar da mu. Na ji muryata ta dashe, nan zan dakata. Za mu ƙarasa insha Allah ta'ala, kuma za mu sa lambar waya nan gaba. Za mu ji tsokacin ƴan uwanmu musulmi akan wannan aƙidu na shirka da kafirci. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.